Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Umi Muhammad nake cewa a yi sauraro lafiya. Akwai ƙwararrun alamu da ke nuni cewa jami'ar All Progressives Congress za ta yi watsi da masu riƙe da muƙaman siyasa a zaɓen shekara ta 2023 waɗanda ba su yi murabus ba. A jiya ɗin da ta gabata ne aka tattaro cewa jami'ar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen fitar da wasu makamai na siyasa wanda ya saba wa sashi na 84 wanda aka naɗa a siyasance da suka nuna shawararsu ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC sun haɗa da ministan sufuri wato Rotimi Amaechi da takwaransa na kwadago na aiki Sanata Chris Ngige, waɗanda suka shiga takarar a ranar Talata makon jiya. Sashi na 84 na sabuwar dokar zaɓe ya umarci duk masu riƙe da makaman siyasa da ke neman makaman siyasa da su yi murabus kafin duk wata jami'a da take shirin shiga. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar zaɓe a ranar 25 ga watan Fabrairu, ya nuna rashin jin daɗinsa kan sashe na 84 inda ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar ta goge shi. Wata ƙungiyar ƙara aikin ɗan adam wato Citizens Network for Peace and Development a jiya ta ce tsohon shugaban ƙasa wato Goodluck Jonathan bai ayyana takarar shugabancin ƙasa a shekara ta 2023 ba. Coordinator wato CNPD na ƙasa Raphael Okori, wanda ya bayyana hakan a yayin wani taron maneman labarai a Abuja, ya ce tsohon shugaban ƙasar na ci gaba da tuntuɓar juna. Ƙungiyar ta ce Jonathan zai tsaya takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar All Progressives Congress saboda alaƙar da ya gina da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Shugaban bankin raya ƙasashen Afirka wato Dr. Akinwumi Adesina ya ce rikicin taki da yankin Rasha ya haifar a Ukraine na iya jefa sama da dala biliyan 10 na samar da abinci cikin haɗari a Afirka. Ya bayyana hakan ne yayin wata ziyarar aiki ta kwanaki 3 da ya kai birnin Washington DC, wanda ta haɗa da hulɗar da ke tsakanin ƙasashe biyu da masu ruwa da tsaki kan ci gaban Afirka. Hakan ma kunshe ne a cikin wata sanarwa da aka buga a jiya akan gidan yanar gizon. Sanarwar ta ambato Adesina yana cewa rikicin taki da ya biyo bayan yaƙin Rasha a Ukraine na iya jefa sama da dala biliyan 10 na samar da abinci cikin haɗari. A cewar shugaban bankin, bankin ya mayar da hankali ne wajen haɓaka yawan samar da abinci domin yaƙi da matsalar ƙarancin abinci da ke kunno kai a duniya a nahiyar Afirka sakamakon yaƙin Ukraine. Ministan ma'adinai da karafa wato Olamilekan Adegbite ya bayyana cewa Najeriya na da gibin kashi 70 cikin 100 na ababen more rayuwa a titunan ƙasar, yayin da ya jaddada buƙatar ƙasar ta bunƙasa noman bitumen a cikin gida. A cewar ministan, kilomita 50,000 ne kawai daga cikin kilomita 200,000 na hanyoyin sadarwa a ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a Abuja yayin da yake ganawa da manema labarai kan rangwame da ake yi na toshe bitumen na Najeriya. Ministan ya kara da cewa a ƙarshe farashin gina tituna a ƙasar nan zai ragu da yadda ake noman bitumen a cikin gida, wanda hakan zai haifar da sauya shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje da inganta abubuwa da ke cikin gida da ƙara darajar masana'antar akar ma'adinai, samar da ayyukan yi da ƙarin kuɗaɗe shiga. Don haka gwamnati, a cewarsa, ƙasar na shirin fara noma bitumen a cikin gida domin ta naɗa wani mai bai ba da shawara kan hada-hadar kasuwanci. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Sojojin Isra'ila sun kashe wani ɗan Falastin a wani samame suka kai sansanin 'yan gudun hijira na Akabet Jabir da ke birnin Jericho da ke yammacin gabar Kogin Jordan, a cikin ma'aikatar lafiya ta Falasdino. A bayan suna mutumin mai suna Ahmed Ibrahim Uwaidat mai shekaru 20. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ce ta arbe shi a kai da sanyin safiyar jiya. An mayar da Uwaidat zuwa sashen kula da lafiya da ke asibitin Ramallah, kuma ya ci gaba da zama a can na tsawon sa'o'i kafin a tabbatar da Mutuwarsa. Sojojin Isra'ila sun kai wani samame da asuba a sansani tare da kama aƙalla Falasɗinawa biyu dangane da kisan. Ƙungiyar Fatah a Jericho da Kwarin Jordan ta sanar da fara yajin aiki gama gari a jiya. An kashe wasu Falasɗinawa biyu a cikin mako da ya gabata a yammacin gabar kogin Jordan. An harbe Lutfi Alabadi mai shekaru 21 da kuma Anan Kodir mai shekaru 18 a lokacin farmakin da sojojin Isra'ila suka kai a yankin Jenin. Hare-hare da Falasɗinawa ke kaiwa na iya kai ga kashe mutane 14 a Isra'ila tun daga ranar 22 ga watan Maris. Koriya ta Arewa ta gudanar da faretin soji a Pyongyang domin bikin kafuwar sojojinta a matsayinta wani gagarumin biki na ƙasa, a daidai lokacin da shugaban Kim Jong ya sha alwashin ƙara kaimi wajen kera makaman nukiliya da aka haramta. Sun ce za su ci gaba da ɗaukar mataki don ƙarfafawa da bunƙasa ƙarfin nukiliya ƙasarsu cikin sauri, inji Kim. A cewar wani kofin da kamfanin dillalancin labarai na Koriya ta Tsakiya ta buga, yayin da ya yi alƙawarin ci gaba da ƙarfafa makaman nukiliya na ƙasar yammaci da kuma inganci. Ya ƙara da cewa makaman nukiliya na Arewa wata alama ce ta ƙarfin ƙasa kuma ya kamata a bambanta a cikin shirye-shiryen rikicin siyasa da na soji mai cike da rudani da kowane irin rikice-rikice a gaba da za su ƙara haɓaka ƙarfin nukiliyarsu cikin sauri mafi girma. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Dan wasan gaba na Najeriya da Tigres UNAL Uchenna Kanu ta ɗauki hankula sosai daga kafafen yada labarai da magoya bayanta a Mexico ta hanyar haskaka gasar La Liga MS da bajintar zura ƙwallo a raga. Bayan shiga ƙungiyar Tigres UNAL, Kanu ba wai kawai ya zama mace 'yar Najeriya ta farko ba, har ma ta fara zama 'yar Afirka ta farko da ta fara taka leda a ƙasar Mexico bayan sauya dokar da ta ba da damar sanya hannu kan 'yan ƙasar da ba 'yan ƙasar Mexico ba. 'Yar wasan ƙwallon ƙafar mata ta Afirka ta shekara ta 2019 ta ci gaba da askawa a kakar wasa ta farko a cikin mako lokacin da ta ci hat-trick ɗinta na biyu a wasan da ta doke Santos Laguna da ci 4-1, kuma Kanu ta ci ƙaura zuwa ƙasar wani tsaki a cikin aikinta yayin da take ƙoƙarin buɗe ƙofa ga Afirka ta hanyar ƙwararru. Dan wasan tsakiya na Super Eagles Wilfred Ndidi yana da matuƙar shakku game da buga wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da Najeriya za ta buga da gasar Saliyo a shekara ta 2023, yayin da zai murmure daga raunin da ya ji a gwiwarsa a gasar UEFA Europa Conference League zagaye na 16 da suka yi da Stade Rennes 17 ga Maris. An cire dan wasan na tsakiya na tsawon kakar wasa ta bana, wanda hakan ya sa ƙungiyar Eagles ta Qatar shekara ta 2022 ba za ta buga wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da Ghana a watan Maris ba, yayin da tawagar ta ƙasa samun tikitin shiga gasar Mundial a karon farko cikin shekaru 16. A cewar kocin Leicester City Brendan Rodgers, Ndidi ba zai dawo wasan ƙarshe da Foxes za ta yi da Southampton a ranar 22 ga watan Mayu ba, kuma a cewar wani shahararriyar ƙididdigar ƙwallon ƙafa ta yanar gizo Transfermarkt, ɗan Najeriya zai dawo atisaye na kawai ba cikakken ƙoshin lafiya ba a ranar 31 ga watan Mayu. Eagles na cikin rukuni na a tare da Saliyo, Guinea Bissau da Sao Tome and Principe ko kuma Mauritius, tare da ƙungiyoyi biyu na farko a rukuni da suka samu tikitin shiga gasar AFCON. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai